أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Don girman Alƙur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, muna yi maku barka da zuwa wannan dandali na masu albarka, wato dandalin lokacin ijaba. Abin da muka zo maku da shi a yau shine lokacin da zaka iya neman ijaba na dafa'i ko na ibdali sihiri ko kambun baka, ko kana so ka haɗa maganin wato idanu. In Allah ya so ya yarda, ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin don ka yi aikinka. Kuma da aikin buɗewan harkoki, idan kana so harkokinka ya buɗe, harkokinka ya buɗe, ka yi amfani da wannan lokacin don neman ijabarsa. Na'am. Amma kafin nan, akwai waɗanda suke yi mana magana a comment section, suna tambaya wai wani lokaci za su yi warware sihiri. Duk wanda yake son wani abu ya dinga bibiyan wannan channel namu da kyau da kyau, domin waɗanda mun riga mun faɗa shi ya riga ya tafi kenan. Wanda za mu ƙara faɗa yanzu, idan lokacin ya zo, idan lokacin ya wuce, shi kenan, shi ma ya tafi, sai dai mutum ya je ya tari na gaba. Domin muna amfani da taurari ne, da taurari muke amfani da shi, muna ƙwaƙulo wannan lokutar inda yake da kyau mutum ya aiwatar da aikin shi ko addu'o'in da yake buƙata, inda yake da buƙata a wajen Allah. Ina fata an gane, domin muna bibiya rana kuma muna bibiya wata, kuma da wasu da ragowan kawakibai. Idan suka samu halaka mai kyau da juna, shine za mu ciro lokacin sai mu faɗa. Idan lokacin ya riga ya wuce, shikenan, sai dai mutum ya je ya tare na gaba, domin abin da ya faru a jiya ba zai ƙara dawo ba har abadan. Kuma haka ma abin da yake faruwa yanzu ba zai ƙara dawo ba, shi ma ya tafi kenan. Ina fata an gane. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Don haka idan kana bukatan kowane irin aiki kake so ka yi, ka dinga bibiya shafin namu mai albarka. Ko da yaushe muna sokowa kwana 2 haka, idan aka ga lokaci, an samu lokacin jalabi mai kyau ko na ibdali sihiri ko na rufin baki, muna faɗa. Allah ban ya sa mu dace. Kafin mu je kan wannan bayani, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shiryen nan masu albarka. Na'am. Jama'a, idan ya kasance kana so ka yi dafa'i, dafa'i kuma ya yi ƙarko sosai, ya kasance dafa'in ya daɗe yana tare da kai, ko kana neman ibdali sihiri, ko kana so ka warware sihiri, harkokinka ya taushe ne, sihiri aka yi maka, harkokinka ya taushe, kana so ka warware, da Allah ka saurare, ka ji ka tare wannan lokacin da za mu faɗa ɗin nan. Kuma ko kana so ka haɗa maganin kambun baka ko maganin idanu na mutane, insha Allahu ka yi ƙoƙari ka ji ka tare wannan lokacin. Ko kana neman harkokinka ya buɗe, ko kana cikin wani kunci kuma kana so Allah ya kawo maka sauƙi, harkokin ya buɗe, ya kasance Ya kasance ka samu yadda kake so a rayuwa, ka je ka tare wannan lokacin dan ka buga aikinka. Na'am, wato wannan ranan, wato ranan 29, ranan 29 ga watan 7 a shekara ta 2024, ranan 29 ga watan 7 a shekara ta 2024, wato daren Litinin kenan. Misali yanzu gobe ranar Lahadi, dare dare ƙarfe 12 yana yi, an shiga ranar Litinin kenan a wajen su Turawa. Ina fata an gane, wato daren Litinin shine dare ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2024, ya fara daga daren Litinin ƙarfe 12 a daren Litinin. Na'am, amma ga waɗanda suke ƙasar Najeriya, idan kana so ka aiwatar da aikinka na dafa'i ko na ibdali sihiri ko na kabun baka ko na maganin idanu ko buɗewa harkoki, dan Allah ka je ka tare wannan lokacin da za mu faɗa, wato a ƙasar Najeriya. Nasu ya fara daga ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 1 da minti 31 na dare zuwa ƙarfe 3 da minti 35 na dare. Insha Allahu ƙarfe 1 da minti 31 na dare zuwa ƙarfe 3 da minti 35 na dare. Wato idan ya kasance kana ƙasar Najeriya, ka je ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin dan ka buga dafa'inka ko addu'a za ka yi ko wani turare za ka haɗa, ka haɗa wannan lokacin. Ya kasance ka riga ka tanadi duk abubuwan nan, in wannan lokacin ya yi kawai ka haɗa su, ya zama magani, insha Allah zai yi tasiri da yardan Allah. Ina waɗanda suke ƙasar Nijar, idan kana buƙata irin waɗannan abubuwa na inda kana neman lokacin ijaba na dafa'i, ibdali sihiri, kambun baka, maganin idanu ko na buɗewa harkoki, ka je ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin a ƙasar Nijar, wato daren Litinin, dare Litinin kenan. Abin da ya fara daga ƙarfe 1 da minti 41 zuwa ƙarfe 3 da minti 45, wato a ƙasar Nijar kenan. Idan kana buƙatar waɗannan abubuwan, abin da ya shafa dafa'i, ibdali sihiri, ka je ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin. In Allah ya so yarda, idan ka samu wannan lokaci ka yi aikinka, Allah zai amsa kuma za ka samu biyan buƙata a cikin gaggawa da yardan Allah. Ina waɗanda suke ƙasar Ghana, idan kana buƙatar lokacin ijaban dafa'i, ibdali sihiri, kambun baka, maganin idanu, kana so ka haɗa maganin idanu ko buɗewar harkoki, ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin a ƙasar Ghana, wato abin da ya fara da ƙarfe 1 da minti 16 na cikin dare kenan, na cikin dare kenan, wato daren Litinin zuwa ƙarfe 3 da minti 21 na daren Litinin. A yi ƙoƙari a je a tare wannan lokacin. Ina waɗanda suke ƙasar Libya, idan kana buƙata wato lokacin ijaba na dafa'i, ibdali sihiri, wato warware sihiri kenan da sauransu, ka je ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin, wato a ƙasar Libya. Abin da ya fara daga ƙarfe 1 da minti 30, ƙarfe 1 da minti 36 na dare zuwa ƙarfe 3 da minti 35 na dare, wato a ƙasar Libya. Idan ka yi ƙoƙari ka tare wannan lokacin dan yin addu'o'i na dafa'i ko na duk abin da ya shafa dafa'i ko ibdali sihiri, insha Allah a wannan lokacin a ƙasar Libya, idan ka aiwatar zaka dace da yardan Allah. Wato ina waɗanda suke ƙasar Cameroon, insha Allah idan kana buƙatar lokacin ijaba na dafa'i, ibdali sihiri, kambun baka da sauransu, ka je ka yi ƙoƙari, wato a ƙasar Cameroon, ka je ka tare wannan lokacin. Nasu ya fara daga ƙarfe 1 da minti 16 na dare zuwa ƙarfe 3 da minti 21 na dare, insha Allah, wato a ƙasan Cameroon. Idan ka aiwatar da aikinka, duk abin da ya shafi dafa'i, warware sihiri, kambun baka, idanu da sauransu, buɗewa harkoki, in Allah ya so yadda a wannan lokacin idan ka aiwatar zaka samu biyan buƙata a cikin gaggawa da yardan Allah. Na'am, ina waɗanda suke ƙasan Benin, wato Cotonou kenan, insha Allah idan kana buƙata lokacin ijaba na neman dafa'i, ibdali sihiri, wato warware sihiri kenan, kambun baka, maganin idanu ko buɗewa harkoki, ka je ka yi ƙoƙari ka je ka tare wannan lokacin, wato a ƙasar Cotonou. Abin da ya fara daga ƙarfe 2 da minti 5 na dare zuwa ƙarfe 5 da minti 10 na dare, insha Allahu, a ƙasar Cotonou, idan ka tare wannan lokacin don aiwatar da aikinka na dafa'i ko warware sihiri, Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa da yardan Allah. Na'am, ina waɗanda suke buƙata amma ba mu faɗa ƙasashe nasu ba ko garin da suke ba, ku je ku yi ƙoƙari, in dai garinka in dai ya yi kusa da waɗannan ƙasashen, ɗaya daga cikinsu, duk wani ƙasa, in dai garinka, ƙasan da kake, idan ya yi kusa da shi, sai ka yi amfani da na ƙasan, domin bambancin da ake samu tsakaninsu baya wucewa minti 10, minti 20 haka da sauransu. Na'am, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar ku manta, ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2024, wannan lokutan a je a tara wannan lokutan da muka ambata, kowane ƙasashen da muka ambata. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk abin da muka aiwatar a cikinsa, ya Allah ka biya mana bukatunmu a cikin gaggawa don girman Alƙur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mai dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.